Soyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda a yau za mu karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka aiko mana dangane da labarin da muka kammala karantawa mai taken Ramuwar Gayya, wanda Firdausu Musa Freedom ta wallafa. Amma kafin mu je ga saƙonnin naku, bari mu shakata da wannan waƙa.
Ni ƙaunar ki har cikin mafarki na, tunanin ki ya zamo abinci na, nufi na ki ban masauki in zauna, ki ban sirrika na zantukan ƙauna, hakan za ya samu shirya soyayya, mazauna a tare babu jayayya. Soyayyar mu za ta kama kan hanya, a zancen mu babu ƙarya sai dai ko gaskiya. Malama, malama, ina so a yau na ba da labari akan malamar mazantukan tsari. Karatunta ya kasance mai tari, ɗabi'unta sun kasance ba sharri, hakan ya sa zuciya ta juya, a tayin guda ta kamu soyayya. Yaya zan yi gane ɗalibi kayya? Akwai haɗari ga wagga soyayya kunjiya. Yana son ki malama, yana son ki, ki karɓe shi zuciyarsa ya baki bai ɗaya.
To madalla, an gaishe ka Ibrahim Salisu IS da wannan waƙa taka mai taken Malama. Lallai IS ka yi tsaurin ido. Yanzu a ce malamar taka fi sabilillahi ita ce za ka ce wai kana son ta? To, ita dama soyayya ai haka take, ta kai ka inda baka yi tunanin za ta kai ka ba. Eh, haka take kuma baka isa ka guje mata ba. To, yanzu kuwa bari mu je ga saƙonnin naku kamar yadda kuka aiko mana. Saƙonmu na farko ya fito ne daga Mariya a sada zumunci daga Makka. Salam, ina wa ma'aikatan wannan tasha mai albarka fatan alkhairi ga baki ɗaya. Antizi, muna godiya sosai. Gaskiya baban Amina ya bani tausayi wallahi, kuma ya burge ni da ya yafe wa Jafar. Godiya mai tarin yawa a gare ku. Wannan saƙon ya fito ne daga Z Baby, inda take cewa gaskiya wannan labari ya yi daɗi, amma fa wallahi na ji tsoro lokacin da ake dukan Jafar, kuma gaskiya Amina bata kyauta ba, idan ta bar wa Allah shine zai saka mata. Kuma matar Jafar gaskiya abin da take masa bai dace ba a matsayinsa na mijinta. Komin lalacewarsa ai shi mijinta ne, amma fa tun auren su dama bata taɓa yi masa biyayya ba, kullum tana cikin yi masa rashin kunya, gaskiya hakan babu tsari. Wani saƙon ya ce, masha Allah, lallai wannan littafi ya ci sunan Ramuwar Gayya saboda ya faɗakar kuma ya nishaɗantar. Amma gaskiya Amina ta yi namijin ƙoƙari sosai na rama abin da Jafar ya yi mata, na yin amfani da soyayyar da take masa. Allah ya shirya mana zuri'a, amin. Hajiya Zainab, Allah ya saka miki da alkhairi da ke da marubuciya da dukan abokan aikinki baki ɗaya. Ina miki fatan alkhairi, taku har kullum Maman Jafar Saudiya. Sai wannan saƙon ya ce, masha Allah, alhamdulillah, gaskiya labari ya yi sosai, Allah ya ƙara basira da ƙarfin ido, amma labarin ya yi kaɗan, Allah ya shirya masu hali irin na Jafar. Gaskiya ya cika cikakken mayaudari, amma please don Allah mu daina cewa idan an mana abu sai mun rama. Eh, ramawar ma babu matsala, amma cewa sai ka rama ɗin babu daɗi wallahi. Ni kan ban ji daɗin mutuwar maman Jafar ba kwata-kwata. Antizi, Allah ya ƙara basira da ƙarfin ido, saƙo daga Aisha Abubakar. Fauziya Sa'idu cewa ta yi, gaskiya na so a ce an sanar da Habib cewa Jafar ne wanda ya tarwatsa rayuwar Minari, kuma Amir ɗansa ne. Sai wannan saƙon ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah, alhamdulillah, fatan alkhairi gare ki antinmu da kuma ma'aikatan White Blood. Ba zan manta da marubuciyar ba, mun gode sosai, Allah ya ƙara basira. A gaskiya Minari ta burge ni wallahi. A farko ina tausayin Jafar, amma kuma da na ji labarin sai ya bani haushi. Wannan saƙo ya fito ne daga Kadi Yara. Wannan saƙon cewa ya yi, masha Allah, tabarakallah, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Hajiya Zainab, muna godiya sosai ke da marubuciyar wannan labari. Gaskiya mun amfana da wannan labari dangane da samari mayaudara. Wallahi na ji haushin yadda Jafar ya yaudara Aminatu. Ina muku fatan alkhairi ga ma'aikatanku baki ɗaya. Sako daga Salwa Maman Ummul Khair daga Ta'if. Wani ya ce, "Assalam, muna matuƙar godiya. Allah ya bar zaman tare, amma a gaskiya ya kamata a ce wannan labarin ya yi ci gaba, ya rayuwar Amir za ta ƙare? Kuma fa yaya Habib bai sani ba, gashi ba mu ji ta yi wa Amir ƙane ba. Ina abokin Jafar? So ya kamata a ce mun ji abin da ya ture wa buzu naɗi." Sako daga Gamba Sa'adatu. Wannan saƙon ya fito ne daga Ummu Ahmad, mazauniyar Saudiya Riyadh, inda ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Godiya ta musamman ga marubuciyar wannan labari, mun ji daɗinsa sosai, kuma na ɗauki darasi a wajen Abban Minari a wajen yafiya da tawakkali da haƙuri da jarrabawar Allah. Mun gode sosai Zainab, ina miki fatan alkhairi, sai mun sake haɗuwa a cikin wani sabon littafi insha Allah." Uzaifa A. Abdullahi ya ce, "Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Gaskiya wannan labari ya yi, Allah ya ƙara kare mu daga sharrin samarin ƙarshen zamani da matan ƙarshen zamani, ya shirya mu ta farke madaidaici. Allah ya ƙara lafiya da ƙwarin idanu mai ɗorewa ga masu karatu da kuma rubutu." Aisha Zakari cewa ta yi, "To masha Allah, faɗakarwar da na fahimta a ciki shine ga 'yan mata waɗanda suke zuwa gidan saurayi ya kamata su daina." Ita ko maman Aminatu Fituwa daga Saudiya cewa ta yi, "Masha Allah, mun gode ƙwarai, Allah ya ƙara basira ya ɗaukaka tashar ku, amin." Anti Baby cewa ta yi, "Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, labari ya yi daɗi sosai. Allah sarki Minari, namiji ƙanin ajali, wallahi Aminatu kin burge ni sosai, godiya ga kakata tsohuwa Zainabu Abu da marubuciyar wannan labari da Abdulbasid da Mujtaba. Don Allah ina gaida Hadiza Jinta, sako daga taku Binta Isiyaku wacce aka fi sani da Anti Baby." Jamila Rabiu cewa ta yi, "Masha Allah, Anti Zizi, muna godiya sosai, amma dai Jafar gaskiya baka kyauta ba, Amina ke ma baki kyauta ba, ko dan darajar ɗanki bai kamata ki yi wa Jafar haka ba gaskiya, Allah dai ya kyauta." Sa'iha Abubakar Susu ta ce, "Godiya ta musamman ga Antizi, Allah ya ƙara lafiya da basira, ya ɗaukaka wannan tashar. To alhamdulillah an gama labari lafiya, Allah ya ba mu ikon yin amfani da alkhairan da ke ciki, ya raba mu da masu fuska biyu maciya amana kamar su Jafar." Wannan saƙo ya ce, "Wallahi wannan labari ya yi bala'in mun daɗi. Kin san wani abu Antizi? Wannan shine labari na biyu a cikin labaran White Blood da ya fi mun daɗi ya kuma burge ni. Kai, amma fa Minari tana da bala'in tunani da wayo. Dama an ce ka ji tsoron Allah sa'an nan ka ji tsoron sharrin mace, ko ni ce a madadinta zan yi irin abin da ta yi ko ma fiye da haka. Sai dai dama a duniyan nan tsoron Allah ne kaɗai yake hana mutum wasu abubuwan. Allah ya sa mu dace. Ya kuma saka miki da aljanna ke da wanda ta rubuta wannan littafi. Sako daga Su'ad Amin daga Madina." Wannan saƙon ya ce, "Alhamdulillah, gaskiya wannan labari ya yi daɗi sosai kuma mun ƙaru da shi sosai. Allah ya biya ku da alkhairi. Amma me yasa Amina bata faɗa wa Yaya Habib abin da ke tsakaninsu da Jafar ba, don gara ya san matsayinsa? Sako daga Habashiya. Wannan saƙon ya fito ne daga Ummu Aiman daga Egypt, inda ta ce, "Masha Allah, hakika wannan labari darasi ne, Allah ya sa mu dace. Gaskiya Mamazi kina mana ƙoƙari wurin fahimtar da mu darasin rayuwa." Shi ko wannan saƙon cewa ya yi, "Masha Allah, tabbas Aminatu labarinki ya taɓa mun zuciya sosai, amma a gaskiya ba a rama cuta da cuta, ko dan ɗan da ke tsakaninku. Jinjina gare ki Freedom, labarin ya wa'azantar da ni sosai, Allah ya sa mu dace. Sako daga Rahinatu Abdullahi. Ita ko Ummu Fatima cewa ta yi, "Masha Allah, gaskiya labarin ya yi, biyan buƙata na lokaci ɗaya ya ruguza masa rayuwa gaba ɗaya. Allah ya sa ya zama darasi ga masu son aikatawa nan gaba, Allah kuma ya kare mu da dukkan 'ya'yan musulmi baki ɗaya." Mary Beauty daga Saudiya ta ce, "Salam Antizi, gaskiya mun ji daɗin wannan labari sosai, mun gode ƙwarai da gaske." Wannan saƙon ya ce, "To alhamdulillah, Allah ya sa abin da muka ji ya amfane mu. Allah ya raba mu da halin maza irin su Jafar. Antizi ina miki fatan alkhairi, sako daga Ɗahura Fillo Saudiya." Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan labari ya faɗakar ya nishaɗantar, Allah ya ƙara basira.
Masu hali irin na Jafar, Allah ya shirya. Saƙo daga Ashiru Maraɗi. Wannan saƙon kuma ya fito ne daga Yakubu Usaini, inda ya ce, "Masha Allah, hakika wannan labarin ya yi daɗi sosai." Hadiza Yakubu ta ce, "Alhamdulillahi, masha Allah, gaskiya littafin ya faɗakar da mu sosai kuma ya nishaɗantar da mu haɗi da wa'azantar da mu. Gaisuwa ga tashar White Blood Multimedia. Antizi, mun gode sosai, Allah ya ƙara basira." To da saƙon Hadiza Yakubu ne za mu je mu shakata da wannan waƙar. Alabashi idan muka dawo sai mu ɗora.
So amana idan ka aminta, zo ka bani, da kai za na zauna.
Ko da yaushe aiki na tunaninki, lokaci na duk na yarda in baki. Na yi bacci sai na yi mafarkinki, in na taso to zan fara zancenki. Zuciyata tana yin ra'ayinki, ke kaɗai za na baiwa amana.
So ya shigo na yarda ban yin nadama, na ci gida mata ku daure ku koma. Ni ya gani ya yarda so za mu soma. Zai face ka gwaji harbin kunama. Na ci gari baya nufin na ci nama. Har abada na yarda da kai za na zauna.
So amana idan kin aminta, zo ki bani, da ke zani zauna.
Daɗi ya sa na yi nishaɗi, ka iya soyayya. Komi babu cikin raina, ƙaunar ka na samu tayo hanya.
Daɗi ya sa na ji nishaɗi, kin iya soyayya. Komi babu cikin raina, ƙaunar ki na samu tayo hanya.
To masha Allah, an gaishe ka Mujtaba da wannan daddadar waƙa daga Ibrahim Salisu IS. Eh, kun san IS yana daga cikin mawaƙan tashar White Blood Multimedia, shi yasa a kowane lokaci mukan sanya waƙoƙinsa. Shi ko wannan saƙon ya ce, "Gaskiya Minari ta bani tausayi, kuma na so a ce Jafar ya fi haka wulaƙanta. Allah ya sa mu dace ya raba mu da hali irin na Jafar." Saƙo daga babu suna. Wai ba na ce muku ku dinga rubuta suna ba ne? In fa ba ku rubuta suna ba, ba zan dinga karanta saƙonninku ba ehe. Eh, na faɗa ɗin. Ga ta can wai tana cewa wai ya an rufe min baki, wai tunda na fara karanta saƙonnin nan ban ce komai ba. Na zauna kawai sai faman rero saƙonninku nake. Eh, ba wai wani abu ne yasa na shiru ba, kun gane aiko? Kawai yanayi ne, ban fiye son magana ba ne yau ɗin, ko kuma na ga kaman kuna da son magana. Idan na yi muku magana, ku kuma sai ku dame ni da surutu, to shi yasa ba na son na biye muku. Wannan saƙon ya ce, "Masha Allah, tabarakallah. Antizi, Allah ya saka da alkhairi, gaskiya na ji daɗin wannan labari sosai, Allah ya saka da alkhairi. Abin da muka saurara Allah ya sa ya amfane mu." Sako daga Nafisa Yusuf daga Saudiya. Aisha Ibrahim cewa ta yi, "Assalamu alaikum. Zi, gaskiya wannan labarin ya ci sunan ramuwar gayya. Allah ya sa mu amfani da darussan da ke ciki. Sai dai abin da Aminatu ta yi wa Jafar bai dace ba. Yana da kyau musulmi ya zama mai yafiya. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyar mu, amin." Sai wannan saƙon ya ce, "Salam Anti Zainab, masha Allah, labari ya yi kyau. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, jinjina ga marubuciyar wannan littafi, Allah ya ƙara basira." Saƙo daga Bilkisu Abdullahi. Wannan saƙon ya ce, "Wayyo Allah, to ai shi kenan. Lallai wannan shine ramuwar gayya. Allah ya sa masu halin irin na Jafar su hankalta. Minatu, lallai kin iya ramuwar gayya, Allah ya ba da zaman lafiya ke da Habib ɗinki." Saƙo daga Aisha Maina. Aisha Maina, ba ku fa warware min ba, ina bin ku bashi. Tsakanin Aisha Maina da Aisha Maina Waziri, mutum ɗaya ne ko mutum biyu? Ina jin ku, ina bin ku bashi. Wannan ya ce, "Masha Allah, tabarakallah, a gaskiya labarin nan ya yi matuƙar daɗi wallahi. Mun gode sosai, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi." Sako daga Firdausu Sula Idi Ara Sabuwa daga Saudiya, na gode, bisalam. A sannu Firdausi, irin wannan dogon abin nan. Eh, wai wata ta ce idan ina karanta sako, wai kamar irin ina karatun maulidi ɗin nan. Irin aka ba 'yan islamiyya karatun maulidi, kun gane ai. Suka hau gadon aba'i ake cewa ko? Aba'i ulama'i. Oh, da lokacin mana islamiyya haka ake cewa wallahi. A hau mumbari ake cewa ko gadon aba'i. Allah sarki. Ba dan lokaci ba da na baku wani labari.
Lokacin muna makarantar Islamiyya, sai aka ba wa wata ajin, ba mafa ajin mu bace, kan na saki layi ato, sai aka ba wa wata karatun maulidi. Da aka bata karatun maulidi, tana hawa kan mimbarin nan sai ta manta karatun. Haba, da ta taƙarƙare ta taƙarƙare, ta riƙe lasfiƙan nan, sai ta ce, dama sunan malamin ajin su Malam Audu, sai ta ce, "Malam Audu ya ma." Haba, ya leƙo ya ce mata, "Dan ubanki sako." Haba, wato kun san su kuma yara da mai da abu waƙa. Shikenan, da aka tashi daga maulidi sai aka ce, "Kun san abin da wance ta yi?" Yanzu in na faɗi sunan, na tabbatar wasu za su ji mata, ko da ita bata ji ba za a je a gaya mata a ce, "Ai kun ji abin da mai agogo ta ce, kaza kaza, ta tona ki a duniya." Shikenan, daga baya da aka koma makaranta, kun san idan aka yi maulidi ana ba da hutu ko? Da aka dawo daga hutu sai aka fara, "Malam Audi ya ma, dan ubanki sako yar banza." Kai, Allah shirye ki mai agogo. Wannan saƙon ya ce, "Masha Allah, takwara, godiya mai yawa da fatan alkhairi. Wannan shi ake kira da ba zato. Mun ɗauki darasi sosai, Allah ya tsare mu, ya tsare mana zuri'ar mu." Sako daga Zainab Rabi'u. Sai wannan saƙon ya ce, "Masha Allah, muna godiya sosai. Wannan littafi ya faɗakar da mu akan maza masu yaudarar 'yan mata kuma suna lalata su. Allah ya shirya mana zuri'a. Mun gode, Antizi." Sako daga Safara'u Yahaya Muhammad. Hawa'u mai jidda cewa ta yi, "Masha Allah, Hajiya Zi, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya raba mu da hali irin na Jafar." Sai wannan saƙon ya ce, "Masha Allah, Anti Zainab, wannan labari ya taɓa mun zuciya har kuka na yi. Allah ya ƙara basira." Sako daga Samira Libya. Kuka? To me yasa ki kuka? Tausayin Minari ne yasa ki kuka? Ko kwalli gudan dukan da aka yi wa Jafaru shine yasa ki kuka? Wannan saƙon ya ce, "Masha Allah, alhamdulillah, labari yayi daɗi sosai. Jafar maganin mayaudaran maza irin ku kenan. Allah ya kare mana zuri'a, amin. Antizi, Allah ya ƙara lafiya. Allah ya kare mana zuri'a, amin." Sako daga Khadija Zango. Fatima S Abubakar cewa ta yi, "Tab, wannan shine ramuwar gayya." To masha Allahu. Mun gode, Antizi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya raba mu da maza masu halin Jafar. Zulfa'u Muhammad ta ce, "Masha Allah, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. To, abin tambayar shine, Jafar da ya Habib uwa ɗaya uba ɗaya suke? Allah ya ƙara muku lafiya da basira." Oh, ka ji ki Zulfa'u. Aka ce miki da baban Jafar da baban Habibu kamar fa su ne yan uwa. Eh, amma dai ba wai uwa ɗaya uba ɗaya suke ba, ƙwarai kuwa Zulfa'u. Sai kuma wannan mai sunan Larabawan, Hissa Alhissa. "Masha Allah, Antizi, jinjina ta musamman a gare ki, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara basira." Alhaji Rabiu ‘yan Bala ya ce, "Ya salam, Antizi." Ah, ya salam kuma, baka so labarin ya ƙare ba? Aba Alhaji Haruna. Ali Ibrahim cewa ya yi, "Assalam, Allah ya taimaka, Allah ya sa a kawo mana wani sabon littafin mai daɗi, Allah ya bada sa'a." Naja'atu Yahaya ta ce, "Masha Allah, godiya muke yi sosai, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi, daga mai ƙaunarki Naja'atu Yahaya Aliyu, Saudiya." Salbiya Sa'idu ta ce, "Masha Allah, littafi ya yi daɗi, mun gode, wannan shi ake kira da ramuwar gayya, Allah ya shirya masu hali irin na Jafar." Safa Ibrahim ta ce, "Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Zi, gaskiya na ji daɗin wannan littafi, muna jiran wani, thank you so much." Habiba Mujtaba ta ce, "Masha Allah, Anti Zainab, gaskiya mun gode sosai da wannan labari." Zainab Musa ta ce, "Very interesting novel, thanks." Anti Liba Saudiya ta ce, "Masha Allah Zainabu Abu, alhamdulillah." Fatima Buhari ta ce, "Masha Allah, labari ya yi daɗi sosai, Allah ya ƙara basira, mun gode sosai." Amina Amina ta ce, "I love you, Aunty Z, muna godiya sosai." Jamila Mas'ud ta ce, "Tofa, wannan shine babu shiri, mun gode, Allah ya bada lada. Labarin nan kam yana da darasi sosai, ƙarshen ne dai sharp sharp." Aisha Maina Waziri ta ce, "Masha Allah, gaskiya wannan littafin yayi, Aminatu kin yi min daidai, amma na so a ce Habib ya san Amir ɗan Jafar ne." Aisha Maina Waziri, na gano ki. Aisha Maina Waziri da Aisha Maina, ina bin ku bashi. Sai saƙon Mrs. Sharif Umma Amun, Rahina Ismail, Hindu Isa, Fauziya Sa'idu, Hamida Abdullahi, Nabila Ibrahim, Hanifa Idris, Habiba Muhammad, Aisha Badaru, Garba Sani da kuma Fatima Badamasi.
Dukkaninsu fatan alkhairi suka yi gare mu tare da fatan Allah ya ƙara ɗaukaka tashar White Blood Multimedia. To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci, amin summa amin. Hakika marubuciyar wannan labari ta yi ƙoƙari sosai wajen zaƙulo wasu al'amura da suka shafi rayuwarmu ta wannan lokaci. Duba da yadda samari suke fakewa da neman aure, a yi dukkan abin da za a yi, a je a hayo mutanen ƙarya, a hayo kayan lefen ƙarya, a yi waye da waye na ƙarya. To shi Jafar ma ai, ki Aminatu ma ai sai ku gode wa Allah tunda ba a yi auren ba. Wasu sai ma an yi komai da komai fa, ana cikin shagali, an gama abin da za a yi, an kai amarya. Rana ɗaya kwana biyu ya samu abin da yake so, kawai sai ya sallamo ta ta dawo gida. Kun ga me yafi wannan cin mutunci? Ai gara tun ba a yi ɗaura auren ba ma bai mayar da ke bazawarar ƙarfi da yaji ba. Kina ƴar ƙaramar yarinya ki a mai da ke bazawara kwana 3 da yin aure. Me yafi wannan takaici da baƙin ciki? To kun gani? Ubangiji Allah ya sa masu hali irin na Jafar za su kiyaye kuma sun faɗaka. Kuma kamar yadda da dama suka faɗa shine bai kamata a ce Minari ta ɗauki hukunci ba, da ta bar wa Allah komai, domin shine zai mata sakayya. To amma kun san shi ɗan adam wani lokacin da gaggawa yake, bai da haƙuri. Idan aka masa abu sai ya ce kai, kafin ya je lahira Allah ya damƙe shi, gara ni ma yanzu na ɗan masa wani abun ko na ɗan huce. Kun gane ai, eh mana. Sannan kuma ƙarshen labarin kamar yadda kuka faɗa, ni ma dai sai na ji shi irin wani daban ɗin nan. Kun gane, irin an kwararo labarin nan, irin to idan Aminatu ta gaya wa Habib cewar ai Jafar ƙanin nan naka shine wanda ya min wannan aika-aika ya ɓata min rayuwa, to menene zai faru? Kawai ita kuma Freedom haka kawai ta ci abinci ta ƙoshi, ta kwanta ta yi bacci, tana tashi daga baccin nan wai sai ce mana ta wai ai ta karkare labarin. Oh, kiris fa ya rage ban yi kuka ba, amma ba yadda na iya, sai na ɗauki wayata na danna mata kira. Hello Freedom, na'am mai agogo, ya gida, ya waye wa lafiya. Amma dai wannan littafin naki kamar baki gama shi ba ko? Ta ce ban gane ba. Na ce eh, sai nake ganin kamar bai kamata a ce ya ƙare a inda ya ƙare ɗin nan ba ko? Ta ce a'a, ita dai gaskiya a matsayinta na marubuciya a nan ya kamata a ce ya ƙare. Na ce saboda me? Ta ce to ke me yasa kika ce haka? Na ce na farko baki faɗa mana cewar Habib ya san cewa Jafar shine ya lalata rayuwar matarsa Minari. Na biyu baki gaya mana cewa ya rayuwar Amir take kasancewa ba. Shin Malam Jafar zai ce a bashi yarsa ne ko kwayaya? Na uku baki gaya mana cewar J ya fahimci kuskuren da ya yi lokacin da aka ce sai ya auri Minari ba. Duka dai da na gama yi mata waɗannan tambayoyi sai ta ce min mai agogo, na ce mata na'am Freedom. Ta ce kin san wani lokacin fa ba komai ne ake fito da shi ba, wani abin sirrin ma'aurata ne. Na ce ƙwarai da gaske. To sirrin ma'auratan nawa ne kuka fito da shi kuka gaya mana muka karanta? Eh, haba, tsakani fa da Allah. To amma dai tunda kun ga ita ce marubuciyar nan ba yadda zami, ba shi kenan ba. Ni dai kawai na ƙarasa littafi na da kaina. Na ce Minari ta gaya wa Habib, ta ce Jafar shine ya lalata mata rayuwa, shi kuma Habibu ransa ya mummunan ɓaci, saboda haka ya ce Jafar ba shi ba shi, kar ya ma ya ƙara zuwa inda yake ehe. Sannan kuma ya ji ya gani kamar dama tun farko yana son Amir, ya ɗauki Amir a matsayin ɗan da ya haife shi, zai yi masa dukkan wata kulawa da ya kamata a ce ya ba wa ɗan da ya haifa. Sannan kuma daga bisani arziki ya ci gaba da bunƙasa tsakanin Habib da Minari, sannan sun hayayyafa sun yi yara, ba shi kenan ba. Ita kuma Jafar da kuma waccan yar abin nan ɗin ya take waccan, wato waccan yarinyar ya ma sunanta, na manta sunanta. Idan ta zo tana taɓar gazarta, kun san me nake tunawa? Rugun tsimi, littafin nan na rugun tsimi ba, sai in tuno Rahila mai ɗan buje, saboda wallahi halayyarsa suna kamanceceniya da ta Rahila mai ɗan buje. A waye ga shiririta kawai shikenan sai ki zo ki ringa fesa zance kamar ana sa miki batar. To Allah ya kyauta. To mai sauraro, ga dai sakonnin naku nan mun karanto, da fatan kun ji daɗin yadda sakonnin suka zo gare ku. Ni dai suna na Zainab Mai Agogo, kamar yadda aka saba, ban canja suna ba. A madadin Mujtaba Abdulrahman, Abdulbasit Abdulmumin da kuma Aliyu Kamilu Rijiyar Lemu, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen White Blood Multimedia a kowane lokaci, kuma da fatan za ku biyo mu domin jin mu ɗauke da wani sabon labarin mai cike da ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa. Kafin nan nake cewa na yi nan.
Komai.
Akwai lokacinsa. Allah idan ya yarda to za ni haska. Daga Saudiya har da China, har ma Amerika, Ingila masu taka. Najeriya za ta ɗauka. Na Afirka ai ka waƙar